Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kece Madadi. Kashi na 44. Na marubuciya Maimuna Iyam, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Bai tashi ba sai kusan 8 saura ya farka. Ganin gari ya waye ya sanya saurin sakowa daga kan gadon. Kayan da ya ga an jere a gefensa ya kalla kawai ya tsinci kansa da sakin murmushi don ya san wannan aikin Huriya ne. A gurguje ya shiga wanka ya fito, ya shirya, ya ɗauki wayarsa da kuma briefcase ɗinsa. Sannan ya ɗauki ledar maganin ya fito. Sai da ya fara biya ya duba jikin umminsa sannan ya sauko ƙasa. Ya aje kayansa a falo ya shige ɗakin Huriya. Ya hango ta tsaye a gaban madubi tana ɗaura ɗankwali. Sosai ya haɗe ransa tamkar bai taɓa yin dariya a rayuwarsa ba ya dube ta. Waɗannan maganin su ne waɗanda kike sha kullum? Gabanta ne ya faɗi don bata ji shigowarsa ba. Eh, su ne. Lafiya? Bai amsa mata ba sai da ya zauna ya soma cewa, zauna ki amsa mini wasu tambayoyi. Kamar yadda ya furta haka ta zauna a bakin gadon kanta a ƙasa. Lokacin da kika sha maganin Hauwa tana ina? Ta shiga banɗaki. Ita ta baki maganin? Ta jijjiga kanta, ani da kaina na sha. Dan ita ledar maganin kawai ta ɗauko mana amma ko taɓa su ba ta yi ba. Kansa ya jinjina yana son ya tabbatar da zargin da ke ransa. Bai ce uffam ba ya miƙe tsaye yana juya ledar maganin a hannunsa. Zai fita ta ce, idan akwai wata matsala ka sanar da ni. Babu abin da zan ce miki a yanzu sai dai zuwa gaba idan akwai yiwuwar na sanar da ke zan sanar da ke. Yana sa aya ya fice daga ɗakin ya bar ta cike da waswasi. Fitowarsa daga ɗakin ya yi daidai da fitowar Mardiya daga ɗakin ta. Ta shirya tsaf da jakarta da alama fita za ta yi. Kallo ɗaya mata shi ma bisa tsautsayi ne ya kawar da kansa. Dan Allah ne shaida ko ganin ta baya ƙaunar yi balle wani abun ya haɗa shi da ita. Inda ya ajiye briefcase ɗinsa ya nufa ta sauri ta iso gaban shi. Fita nake so na yi. Binta da wani wulaƙantaccen kallo cikin takaici ya soma cewa, dan zaki fita kuma meye nawa a ciki? So nake ko da wani abun zai je ya komo ka cewa Abba da izinin ka na fita. Ta zancen tana jefa mishi harara a fakaice. Tsaki ya ja yana furta, ba da matsala da fitar ki Mardiya, ga ki ga hanya. Idan kin ga dama ki tafi har bangon duniya ba da ke sa hakan. Ko kin manta cewa yanzu kina da ƴanci ne? Kallon uku saura kwata ta watsa masa tana riƙe da ƙugu. Har ta yunkura da nufin fara feso fitsarar ta ya dakatar mata da birki. Idan ke baki da abin yi to ni ina da shi, don haka ba na hanya zan wuce. Sannan ba ni da haɗi da fitar ki, koyaushe kike son fita kina a free ne. Babu wanda zai hana ki kuma babu wanda zai tambaye ki dalilin da yasa baki dawo da wuri ba. Sai dai ki tanadi kalaman da zaki kwaci kanki da su a gaban mahaifinki. Cikin jan kunne ya karkare zancen yana mata kallon ido cikin ido kafin ya raba yana jifanta da harara ya ficewarsa. Turus ta yi tun da ya fara magana ta kasa motsawa. Inda ya bata tsaye tana nan tana tunanin zancensa. Duk ƙwarin gwiwar da take da shi ya gama karya mata lagonta. Shirif ta zube kan kujera tana yaye mayafin da yake kafaɗarta tare da dafe kanta. Me mutumin nan yake nufi da ni ne? Ta zancen a bayyane kafin ta kai ga cimma amsar tambayar wayarta ta soma ruri. Ganin sunan Linda ya bayyana cikin fuskar waya sanya ta saurin ɗagawa. Linda, na shiga uku na lalace. Me ya faru? Me ya ƙara faruwa? Sai da Gimbiya Mardiya ta sauke numfashi mai nauyi kafin ta samu lasisin cewa, na rasa me mutumin ne yake nufi da ni. Wallahi na gaji, na gaji da zama da shi. Zama da shi kamar yaya? Bayan ya riga da ya sake ki, Mardiya ki zama wise mana. Sai fa kin fito kun yi fito na fito da mutumin nan kin ƙwace yancin ki a tafin hannunki. Yanzu ki a rashin hankalinki ina zaki fita? Har sai kin tambayi wani permission? Ta saki shewa kafin ta zarce da cewa, tun wuri ki san abin da ya dace ki yi kafin kwabar ki ta yi ruwa. Ki cire duk wani tsoro daga zuciyarki ki ajiye shi a gefe.
Ki da abin da kike so, ki je duk inda kike ga dama. Ai yanzu ke mata aure ce, kuma duk wanda ya ga kin fita ai da izinin mijinki ne. Ko shi abin ai ba zai tuhume ki ba. Numfashi mai nauyi Gimbiya Mardiya ta sauke tana ƙara matse waya a kunnenta. Ta furta, a rayuwata ina tsoron ɓacin ran Abba fiye da komai. Ke dai kin san halina, ba sai na faɗa miki ba. Abba zai iya ɗaukar kowane irin hukunci a kaina matuƙar ya ji cewar na nemi saki daga wajen Umar. Zai rufe idanuwansa ne manta da cewar ni ‘yarsa ce da ta fito daga tsatsansa. A yayin da yake mana hukunci, shi ya sa maganin bari kar a fara. Ban gane ba, kina nufin kin sadu da kenan? Amma ko da kin bani mamaki Diya. Ban yi tunanin akwai namijin da zai iya juya ki irin haka ba, ba tare da kin ɗau mataki ba. Komai matsayinsa, isa da takamarsa. Linda kenan, ba za ki taɓa ganewa ba ne. Ni abin da yake bani mamaki ma shine yanda yake liƙe wannan yarinyar mai baƙar fata. Sai kin ga yanda yake rawar jiki a kanta. A daren jiya sai da ya gindaya mana sharuɗa a game da ita. Ko yaushe sai ya shiga ɗakinta ko kuma ita ta je nasa ɗakin. Ni abin yana ɗaure min kai. Kin san da cewa ni tunda aka kawo ni bai taɓa shigowa ɗakina na mintuna 10 masu kyau ba? In ma ya shigo to gargaɗi zai mun akan babu ni babu ita. Da hanzari Linda ta soma cewa, to kiya so kike ya dinga raɓar ki ko meye? Ta jinjina kanta tamkar tana tsaye a gabanta. Ba haka nake nufi ba, amma na lura hankalinsa ya karkata zuwa ga waccan yarinyar. Dariyar da Linda ta tuntsire da shi shi ya kular da Gimbiya Mardiya, hakan ya sanya ta datse kiran. Ta jifa da wayar akan kujera. Ba ta buƙatar sai an zaunar da ita an faɗa mata cewa Yarima baya son ta, kamar yadda ita ma ba ta son sa, ba ta ƙaunar sa. Sai dai ya dace ko sau ɗaya ya shigo ɗakinta kamar yadda yake yi akan Amira. Zancen da ya taɓa furta mata akan mata biyu ne suke da muhimmanci a rayuwarsa. Mahaifiyarsa da kuma Amira ne ya faɗo mata a rai, tamkar faɗuwa a rado. Kamar an tsikara mata matsayi haka ta zabura zumbur ta miƙe tana safa da Marwa a cikin falon. Tunaninta da ta gama kintsa a cikin kanta shine zuciyarta ta aminta da shi. Da sauri ta ɗauki wayarta ta shiga kiran lamba Ami, bugu biyu ta ɗaga. Ta maraice murya kamar mai shirin fashewa da kuka ta ce, Ammi, ki taimake ni. Me kuwa Mardi ya faru? Ba zan iya zama da Yarima ba duk yanda zuciyata ta kai ga son yi muku biyayya. Amma a wannan lokacin tura ta kai bango. Yarima baya sona, baya ƙaunata. Ami, a gabana fa, a gaban wannan yarinyar yake zama yana faɗan maganganu marasa daɗi a kanku. Ni zan iya jure duk abin da zai ma, amma ba zan jure ganin yana ci muku zarafi ba. Wai dan na fahimtar da shi rashin dacewa abin da yake yi shine ya ɗaga hannu ya mare ni. Ta ƙare zancen tare da fashewa da kukan munafunci. Cike da tsantsan mamakin da ya bayyana cikin furucin Ami ta ce, Mari kuma? Kai Faruk ba zai aikata hakan ba, sai dai in bayan wannan abin da kika faɗa akwai wani abin da kika aikata na daban. Yanzu dai kenan baki yarda da ni ba, na rantse miki Ami, iya abin da ya faru kenan. Shi na sanar da ke. Na so a ce da kunnen ki kika ji yanda yake ɓata ku a wajenta. Har cewa yoyo kuna yi masa katsalandan a cikin rayuwarsa. Wai kuna cewa kuna wuce iyakar ku. Shi ba ƙaramin yaro ba ne, ya yi girman da zai iya yanke wa kansa abin da yake daidai a gare shi. Amma shi ne kuka yi ruwa kuka yi tsaki a lamuransa. Wasu abubuwan ma fa ba zai faɗi ba Ammi, tsabar muninsa. Tagwayen ajiyar zuciya Ammi ta sauke. Sai da ta yi ɗan jin kafin ta ce, zuciyata bata yarda Yarima zai iya aikata hakan ba, amma tun ban gani ba. Amma tunda ban gani ba, ba zan yi hukunci akan abin da bani da masaniya akai ba. Taɓe baki Gimbiya Mardiya ce ta ce, shi yasa aka ce ɗan adam mai canza hali. A wani wajen har aka yi masa laƙabi da mutum mugun ice. Shikenan ba damuwa, akwai wani abun ko kuma wannan ne? Cike da matuƙar jin daɗin tarkonta da ta gama shirya mishi, ta amsa da faɗin, babu wani abu bayan wannan, amma dan Allah Ami, ina roƙon ki da ki duba wannan lamarin. Me ya amfanin zama da mutumin da baya mutunta iyayenka?
Mardiya, ki yi biyayya ga abbanku sannan ki nemi aljanna ki cikin gidan Faruk. Tana dire zancen ta katse kiran. Ta bar Gimbiya Mardiya sake da baki tana zara wayar da kunnenta. Bata yi mamaki ba dan dama ta san za a rina an sace zanin mahaukaciya. Ta san a karon farko babu ta yanda za a yi Ammi ta yadda da duk wani abin da za ta faɗa mata akan Yarima. Dan ta fi kowa sanin halinsa da abin da zai iya da wanda ba zai iya ba. Sai dai ta sha alwashin ci gaba da ɓata shi a idanuwanta har sai ta yi nasarar cusa tsanarsa cikin zuciyarta. Ɗakinsa ta nufa ta wargaza komai gabaki ɗaya kayansa ta zubo da su ƙasa. Ta hargitsa ɗakin ta shige banɗaki ta buɗe famfo ya dinga zuba a ƙasa. Haka ta bar ƙofar ɗakin a buɗe ta yanda ruwa zai fito har cikin ɗakin. Sannan ta fice ranta fari tas. Yana ficewa cikin masarauta ko wajen aiki bai nufa ba, asibiti yayi wajen Dr. Zuwaira. Magungunan ya bata. Juya su ta a tsanake kafin ta ɗago ta kalle shi yayin da yake gyara zaman farin gilashin da ke kan fuskarsa. Dakta ce sosai. Kallonsa ta yi ta ce, wannan professional doctor ce ta rubuta mata waɗannan magunguna. Ya ce ƙwarai kuwa, tsawon wane lokaci take shan wannan magunguna? Za ta iya yin sati guda, ya amsa mata a taƙaice. Cike da tsaguwa abin da yake so ta furta game da magungunan. Ta ɗan yi shiru tare da ɗaukan ƙwayar maganin da yake gabanta ta buɗe ta zuba a hannunta, gabaki ɗaya guda biyar ne a ciki. Tabbas wannan maganin ta sha domin a cikin dukkan magungunan shine mai hatsari ga lafiya. Kuma daɗin daɗawa shine wanda NAFDAC ta hana sayar da shi. A kowane irin kanti ma an hana. Amma kuma ana amfani da shi ne kawai idan ya zama dole ana cire ciki saboda wasu dalilai masu ƙarfi da a likitance aka yarda da su. Na yi mamaki inda ta same su, sai dai idan tun farkon fara jinyar shi take sha. Da tuni cikin ya daɗe da samun matsala kuma babu shi baki ɗaya. Ta tsagaita kafin ta ci gaba da cewa bana tantama a ranar da lamarin ya afku a ranar ta fara shan maganin. Ko kuma in ce aka musaya shi. Cikin rashin fahimtar da ya bayyana a fuskarsa ya ɗago ido yana kallon ta cikin son ƙarin bayani. Fahimtar abin da yake nufi ya sanya ta ci gaba da faɗin, babu kuskure cikin abin da kunnuwanka suka jiyo maka. A ranar ta fara shan maganin, ko in ce aka musanya shi da waɗannan maganin da suke ciki, domin ba su ne na asalin maganin kwalbar ba. Ta buɗe durowar da yake gabanta ta ɗauko wani kwalba iri ɗaya sak da wanda ya zo da shi. Ta dube shi da kyau bayan ta fito da maganin da yake cikin kwalbar. Da ta fito da shi ta zuba masa a gabansa. Ta haɗa su. Idanuwa ya zuba maganin yana zuga nazartar su. Tun a kallon farko ya fahimci akwai bambanci tsakanin wanda ya taho da shi da wanda ta ɗauko. Asalin maganin da yake cikin kwalban magani ne da yake kare mai juna biyu daga hatsarin kamuwa da wasu ƙananan cututtuka a lokacin ciki, wanda yake tsakanin wata 1 zuwa 2. Dafe kansa yayi don gabaki ɗaya ƙwaƙwalwarsa ta ɗau caji, ya kasa fahimtar komai, balle samun isasshen lokacin da zai faɗaɗa nazari. Idanuwansa a lumshe ya ce, kika ce NAFDAC ma sun hana sayar da maganin a wurare da dama, kuma yana wahala kafin a same shi. Ƙwarai kuwa ranka ya daɗe. Kai da kanka ma za ka iya bincika hakan, wannan magani ne mai hatsarin gaske, sannan yana wuyar samu. Na yi mamaki matuƙa da cikin yake jikinta bai zube ba. Dan wannan maganin shi ake wa laƙabi da aiki cikin minti 1. Iska mai zafi ya busar daga bakinsa tare da matsota yana fuskantar ta. Na soma cewa shikenan ba damuwa na fahimta. Ya kai aya yana ƙoƙarin miƙewa ta hanzarin dakatar da shi. Dan Allah ranka ya daɗe a kula da ita sosai da kuma irin nau'in magungunan da za ta sha. Sannan na ƙarshe wannan likita da take kula da ita a bincike ta sosai akan inda ta samu waɗannan magunguna masu hatsari. Oke ya furta a taƙaice ya fice ba tare da ya ɗauki ledar maganin ba. Da kallo ta bi bayansa da shi har ya fice ya ta sauke ajiyar zuciya tare da zare gilas ɗin idonta.
Yana fita daga wajen likitan ya wuce ofis ɗin Dr. Jamal ya buƙaci jin inda aka kwana akan batun likitan da za ta na duba Huriya. Ya ba shi tabbacin Dr. Juwairiya ce kawai za ta iya wannan aikin ba tare da an samu matsala ba. Daga asibitin ya wuce wajen, yana isa ya wuce ɗakin yaɗa shirye-shiryensa don lokaci ya kusa shigewa. Shirin awa ɗaya ya fito ya nufi ofis ɗin MD suka gaisa kafin ya wuce wajen masu editing ɗin shirin. Ya ga yadda suke gudanar da aikin. Ya daɗe a wajen kafin ya shige nasa ofis ɗin ya soma gudanar da aikin shi. To masu sauraro, a nan zan dakata.